To, ana cewa Annabi Muhammadu haske ne, gaskiya ne. Idan ka ɗauki waccan aya, Allahu nuru samawati wal ard, mathala nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri, yuqadu min shajaratin mubarakatin, Allah ya ce zaituna. To, yuqadu min shajaratin, Allah ya ce, wato shine hasken Annabi Muhammadu. Wannan shajaratin ɗin nan baban annabawa ne, shine Annabi Ibrahim. Wato in ka ɗauki tafsiri kenan, za ga ya nuna ma ba bishiya shajaratin irin wannan bishiyar ba, a'a, wacce ta yi reshika ta yi ‘ya'ya da yawa, wace ce? Shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Domin yana daga cikin wannan ma'aiki ya fita ta jikin sassalar Annabi Ibrahim. Shi sa da Allah ya tayi siffata hasken ma'aiki, sai ya ɗauko sirrin Annabi Ibrahim, sai bayani ana cewa hasken ma'aiki ya kusa ya fito ya kama tun kafin lokacin fitowa sai yi. Daga ina? Daga cikin wannan hasken, shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To, don muka duba za mu ga cewa shi Annabi alaihi salatu wasalam, tunda aka yi magana akan cewa haske ne, kuma hasken nan in muka ɗau tarihin ma'aiki gaba ɗaya, za mu ga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci kowace halitta ba, ma'ana tun daga a ce sama ta ɗaya har izuwa intaha, har izuwa al'arshi, duk Allah bai halicci komai ba. Kuma a lokacin Allah dama duniya ita ce kaskantacciya, 'yar ƙarama, koma baya a cikin halitta Allah. Shi sa Allah ya ce mata a duniya, wai koma baya, kaskantacciya, wacce ɗan lokacin ta ƙanƙani ne akan rayuwar lahira. To, Allah subhanahu wata'ala a lokacin babu abin da ake ce sakan, bare a sami minti ko awa. A lokacin ba safiya ko rana ko dare ko kwana ko sati ko wata ko shekara. Wa'annan duk daga baya Allah ya kago su, da duk babu su can wancan zamanin. Lokaci ma a lokacin babu shi baki ɗaya, sai wa? Sai Allahu kawai. Allah kuma shi ya san yadda ike, don a halittarsa ba, a tsarin mulkin Allah ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. To, Allah subhanahu wata'ala yana akan siffa ta Allahu a zatinsa, wanda ba wannan isan wannan lokacin sai shi Allah. Domin shi Allah ba wani zamanin da za a ce yau shekarar Allah tiriliyon kaza zuwa kaza, babu, ko a ce biliyan kaza, ko a ce dubu kaza. Allah duk ba shi da wannan. Bayansa ya tsarowa za su yi wannan, amma shi bar da shi Allah. Allah subhanahu wata'ala yana matsayinsa na Allahu, ba halitta, halitta baki ɗaya. To, sai so ya ƙago halitta shi Allah, kuma isanar da halittar shi Allah shi ya ƙago ta, kuma ga yanda ake so ta bauta masa. To, da Allah ya tashi sai ya ƙago wani haske daga hasken zatinsa, yana ƙyalƙyali, yana sheƙi, ya sa suna Muhammadu Rasulullahi. Allah sai ya kara shi a jikin la ilaha illallah ɗin nan, sai ta tashi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. To, Allah wannan haske da Allah ya rinka bashi kyalli da haske, sai da ya bashi kamar hasken rana so 70. Haka mai Mawahibar Ludaniya ya kawo, haka mai Bahajatul Asrar ya kawo, haka mai Bahajatul Qala'i da ya kawo, haka mai Hayatul Haiwan ya kawo. Allah da irin kazazzaga hasken ma'aiki haske, sai da ya kai hasken rana kamar so 70. Wayannan littattafai manya-manya ne tarihin ma'aiki, da an ɗauka za a ga wannan kalmar da nake faɗa. Allah subhanahu wata'ala to ya ƙago haske, shine zalla, babu gauraye a tare da shi, kawai hasken daga Allah yake, shine hasken manzan Allah. Allah ya ƙyale shi a inda ya so ya ƙyale shi, ya bauta wa Allah shekara 70,000 yana bauta Allah, a sannan babu halitta halitta. Kaji inda manzan Allah yake. Shi yasa ake cewa a tauhidi ma'aiki ya girmi kowa, amma a shari'a an haife shi a Maka.
Wacce ta haife Sayyida Amina, mahaifinsa Sayyidi Abdullahi, an shayar da shi a ƙabilar Bani Sa'ad, wacce ta shayar da shi Halimatu Sa'adiyya, da Atika, da Atika, da Atika, wanda suka shayar da ma'aiki su uku ne atikoki. A hadisin Buhari na cewa ana ibn awatik, ni dan atikoki ne, su ne wa'annan guda uku. Akwai Sa'adiyya bayan Halimatu Sa'adiyya, sannan akwai Halimatu Sa'adiyya, sannan akwai Suwaiba. Wa'annan duk sun shayar da manzan Allah. Su takwas ne suka taɓa bai manzan Allah mamansu, kuma duk suka zama iyayen ma'aiki, wato a shari'a kenan. Amma a tauhidi to shi annabi ya girmi kowa ne, ba shi da sa'a, an gane. Shi yasa yake tafiya biyu, shari'a da tauhidi. To annan lokacin Allah subhanahu wata'ala bayan ya ajiye ma'aiki a inda ya so ya ajiye shi, ya mai ibada ta shekara 70,000, to kuma sai Allah ya so ya ƙago halitta daga ina? Daga jikin wannan haske na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To Allah subhanahu ta'ala sai isuranta jikin manzan Allah da wannan hasken, yana cikin haskensa kenan. Allah sai ijefi ma'aiki da kunya. Allah subhanahu ta'ala da ya kalli wannan bawa nasa, bawan nasa da i kallo Allah, sai ya ji kunyar Allah, ya sunkuyi da kai yana hasken, sai i tsatsafa gumi ƙwaya 99 a jikinsa. Haske ne amma ya gumi. To sai Allah sai ya ƙago halitta daga ina? Daga jikin gumin hasken Annabi Muhammadu. Allah sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga jikin hasken ma'aiki, sai ya halicci alƙalami. Alƙalamin Allah yana da tsaga guda takwas, ba irin alƙalaminmu ne mai tsaga guda ɗaya ba. Shi alƙalamin Allah tsaga takwas ne da shi. Shi ne na biyun halitta bayan ma'aiki kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci Lauhil Mahfuz, allo na Allah kenan. Wannan allo na Allah yana da fuska shida, a wata ruwaya fuska takwas ne da shi, saɓanin Allahnmu mai fuska biyu ciki da bai. To shi Allahn Allah fuskarsa guda nawa ce? Guda takwas. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce da alƙalamin, yi rubutu a jikin Lauhil Mahfuz abin da zan yi a farko da tsakiya da ƙarshe. Alƙalamin sai ya kama rubutu da kun fayakunin Allah, ƙyas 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 ƙyas, yana rubuta abin da Allah yake so. Ba Allah ne riƙe alƙalamin ba lokacin, ko ba a ƙago mala'iku bare a ce mala'iku ne. A'a, kawai rubuta abin da zan yi a farko da tsakiya da ƙarshe. Sai alƙalamin ya kama bi ƙudratullah, da ikon Allah kawai.
Na'am. Allahu
Allah subhanahu wata'ala sai ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci al'arshi. Al'arshi ɗin nan gado ne. Gadon nan yana da kai, yana da ido, yana da baki, yana da kunne, yana da jela, yana da ƙafafuwa, kuma ƙafarsa guda takwas, kuma tsarkake Allah yake. Shi gadon al'arshin Allah kenan. Annabi alaihi salatu wasalam da yi mi'iraji, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma ike tambayar ma'aiki, ya ma'aiki, kaga al'arshi? Ice na ga al'arshi, har kansa ma na hau. Ice haka ne ya ma'aikin Allah, girmansa yake? Sai ce a'a, tunani da hankali da zato da iyakancewa ya fi ƙarfin ya gano girman al'arshin Allah, amma ba in baka ɗan misali kaɗan. Ice da za ka ɗauki duniyan nan, duniya girmanta da faɗinta kamar guda 70, ka ɗora ta akan alkursiyun Allah, za ta zama ƙanƙanuwa kamar ka nome duniya, ka ɗau alkama ka ajiye a tsakiyar duniya. Ya duniya ta ninka wannan alkama? Ba iyaka ko? To haka alkursiyu ta ninka duniya so 70 ɗin nan. To ita kuma alkursiyun da za ka ɗauke ta guda 70 ka ɗora ta akan al'arshi, za ta zamo tamkar ita ma ka nome duniya, ka ɗau alkama ka ajiye. Haka al'arshi ta ninka alkursiyu ba adadi. Kaga kenan tunani ba zai gano girman al'arshin Allah ba. Allah ya kiransa gadan Allah. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ƙago jannatu adanin, aljannar zama. Ita Allah ya fara ƙagowa. Sai ya ce rahama ta fari kanki da kanki. Sai jannatun adanin ta kurnu, gini ina tashin gini.
Ginin azurfa, wani gun dinariya, wani gun diamond, wani gun gold, wani gun lu'ulu'i, wani gun zabarjadin. Gini irin ka tashin gini da kun kunin Allah kawai. Sai da aljanna ta shekara 1000 tana yaɗo. Allah ce sake shekara 1000. Ta sake shekara 1000 tana yaɗo. Allah ce kuma 1000. Ta sake shekara 1000 tana yi. Allah ce ki ta yi sai kin je ƙarshen inda rahamata take. To kuma rahama Allah ba a zuwa ƙarshen ta. Saboda haka aljanna te ta yaɗo, te ta yaɗo, te ta yaɗo. Shi sa ma'aiki yake cewa wallahi kowane mutum ɗaya a cikin muminai, inda Allah zai bashi aljanna kamar girman duniya, sai ta kai ga aljanna nan ba kowa a ciki. Mala'iku su shela su ce ina muminan suke ne? Ga aljanna da Allah ya halitta don ku, an rasa mai shiga. A ƙarshe babu, sai Allah ya ƙago maza ya ƙago mata ya cika aljanna. Saboda ba mai shiga cikin aljanna. Shi yasa manzo Allah ke cewa da mu'minai, ku daure ku yi ƙoƙari ku bi Allah ko kuna so ko ba kwa so. Akwai rahama da ita na da wannan duniya ƴar ƙarama ce. A ƙarshe Allah subhanahu wataala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ce azaba ta faru kanki da kanki, sai wutar jahannama sai ta kurnu. Subhanallahi. Sai wato ta yi wani irin fitowa, fitowar nan da ta yi sai ta rinka cin kanta da kanta ita kaɗai. Allah ce to busa kanki shekara 1000. Ta busa kanta shekara 1000, ta fara sal. Allah ce sake shekara 1000. Ta sake shekara 1000, ta jawur. Allah ce sake shekara 1000. Ta sake shekara 1000, ta baki girin. Allah ce tsaya a haka. Shi yasa ɗan wuta a cikin wuta baya ganin ɗan uwansa ɗan wuta. Allah ka tsare mu. Kajin da wutar jahannama take. Shi yasa a tauhidi, in Allah ya gama saka kowa ita wutar jahannama, Allah ya rantse zai cika aljanna, zai cika wuta. To aljanna Allah yana ƙago maza ya ƙago mata ya cika aljanna, amma ba zai ƙago maza da mata ya cika wuta ba, domin mai Allah ba azalimi ba ne, Allah ba zalunta bawa. Shi yasa masu tauhidi suka ce to ya za a yi wa wuta ta cika? Aka ce Allah ne yake ɗaukar ƙadaminsa, shine kafarsa ta iko ta mulki ta isa, sai ɗora akan wuta haka. Haka hadisin Buhari ya kawo. Sai ta rinka kas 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 tana takurewa, sai ta takure ta takure, sannan sai Allah ce da mala'iku a kulle ta. In an kulle ce a narka mukullin, a narka shi kenan ba fita kawai. Allah ka tsare mu da bala'i. Wutar jahannama bala'i ce. Hadisin Muwaɗɗa Malik radiyallahu anhu yake cewa idan kuka ji zafi ya kai zafi, wutar jahannama ce ta yi ɗan numfashi ta ragu kaɗan, sai Allah ya koro zafin, sai a ji kamar zafin rana ne. Haka hadisin Muwaɗɗa Malik kawo, farko farko ma hadisin kenan. Shi sa Allah da jahannama ta kai makara ice ki numfashi sau biyu, in ta busa ɗaya sai a yi zafi, in ta busa ɗaya sai a yi sanyi, in an yi sanyi ya kai sanyi sai a ce jaura ce ta shige. To hucin wutar jahannama ne, ba jaura ba ce ake jin wannan. Kuma fada inda ta busa ɗin, inda ta bi, duk girman gari in ta bi wallahi ɗaya baya rayuwa, kamewa ake gaba ɗaya. In ko ta bi teku daskarewa take baki ɗayanta saboda masifa. To Allah subhanahu wataala isa ke ɗauka ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci mala'ikun nan guda 10: Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun wa Nakirun, su 10 kenan. Wa'annan mala'iku da manzo Allah ce yana da kyau mumini ya san su dan ya san aikin su dan ya kiyaye dokokin Allah. To wa'annan su ne shugaban duk wani mala'ika da Allah ya taɓa ƙaguwa, wannan ka ji sunansa ko ma baka ji sunansa ba, a wajen daraja ba girman jiki ba. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗauka ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci wasu mala'iku guda 600 don Allah ya nuna mana mu bayinsa ko mun bauta masa ko ba mu bauta masa ba, ibadar mu ba ta ƙarar da Allah. Shi Allah baya ƙaruwa don ka bauta masa. Kuma in duk duniya ta saba, Allah bai ragu ba, mulkinsa ina nan daram inda yake. Mala'ikun nan 600 da Allah ya ƙago su, sai ya halicce su, nuna mana kwatankwacin ɗaya daga ciki. Guda ɗaya ne, amma rabinsa ƙanƙara, rabinsa garaushi. Wannan ƙanƙarar ba ta kashe garoshin ba, shi garoshin bai narkar da ƙanƙarar ba. Ko mala'ika ne ɗaya Yana ci, yana sha, amma a haɗe yake da wutas. Abincinsa la ilaha illallah, abin shansa subhanallah. Duk mala'iku wannan shine abincinsu. Haka hadisi manzon Allah ya nuna. In sun wannan fasinci, kamar kai ne ka ci abinci ka ƙoshi ka sha ruwa, su ma haka suke cin la ilaha illallah kuma su subhanallah kamar sun ɗora ruwa a kai. To wannan mala'ika mai wannan sifa guda ɗaya ne tak, amma ma'aiki ya ce kansa guda 1000 ne. Kowane kai ɗaya daga cikin dubun yana ɗauke da mai fuska 1000. Kowace fuska ɗaya daga cikin dubun tana ɗauke da mai baki 1000. Kowane baki ɗaya daga cikin dubun yana ɗauke da harshe 1000. Kowane harshe ɗaya daga cikin dubun yana ɗauke da yare lugga 1000. Wannan ba ta kama da wannan ba. In suka yi tasbihi so ɗaya, waɗannan mala'ikun 600 daidai suke da tasbihin mutanen duniya. Haka Allah ya wadatu ga barin kowa. To Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai halicci arrauhaniyuna, mala'ikun da za su ɗauki al'arshin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai halicci alkursi, kujerarsa mai kafa shida. Kujera ce tana da kafa shida ta azurfa, kuma kamar inda na faɗa ɗazu, ta ninka duniya so 70 ita alkursiyin Allah. An gane, kamar inda za a gane kenan a seti, amma ya ninka haka. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci hijabai da yawa wanda ba su da iyaka. Wato ya tsare kansa da kansa inda mala'iku ba za su gan shi ba, annabawa ba za su gan shi ba, mutane, aljanu, dabobi, tsuntsaye duk ba za su ga Allah ba, sai wanda Allah iso kawai. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci mala'iku icika ƙasan al'arshinsa da su wanda ba su da iyaka. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci Sidratul Muntaha, wata itaciya ce mai girma wacce Annabi da ya mi'iraji, Jibril ya riƙe hannunsa ya nuna masa tsakiyar wannan itaciya. Da Annabi ya leƙa girmanta da faɗinta, ya ce wallahi ba shi da iyaka. Ice dan wallahi dan Abbas, da za a ɗauki duniya 70 a zira a Sidratul Muntaha sai ta samu gun zama. Amma fa nan ne ɗakin Jibril, a nan ike zama. In kaga baya nan, Allah ne ya aike shi. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci sama ta bakwai. Wato ba sama ta ɗaya Allah ya fara ƙagowa ba, saboda hikima ta Allah sai ya ƙago sama ta bakwai. An sani faɗinta shekara 500, tsawonta shekara 500, kaurin gininta tafiyarsa shekara 500. Kaga ko yaya a ce kaurin gini tafiyarsa shekara 500 ce, ko tafiyar mutum ce ya kaurin yake? To ba tafiyar mutum ba, Annabi ina siffata kamar a ɗauki kibiya a sa ta a jikin wato baka a cilla ta ta fita ta shekara 500 ba tsayawa, shi wannan kaurin ake nufi. Kaga ko yaya ba iyaka kenan. Allah subhanahu ta'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci sama ta shida. A taƙaice rufi rufi har guda bakwai kamar inda aka sani. Allah subhanahu ta'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ce dunkule, sai dunkule, zama haske, ya zama haske, yi zafi, ya yi zafi, zama rana, ya zama rana. Ita ce wannan rana da muke kallanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ce ma cure, ya cure, zama ƙanƙara, ya zama ƙanƙara, yi ƙyalli mai haske, sai ya ƙyalli mai haske, zama wata, ya zama wata. Shine wannan da muke kallonsa. Allah subhanahu wa ta'ala sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya murza shi, sai ce zama ƙyalli na fitila, ya zama ƙyallin fitila, ya ce zama taurari, ya zama, sai wa sama ado da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai halicci mala'iku cika sama ta bakwai tab da su. A taƙaice Allah ya ɗauki ɗai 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 guda bakwai cika sama da mala'iku tun daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai.
Duk mala'iku ne tab a cikinta, wasu a tsaye, wasu a ruku'i, wasu a sujada, wasu a zaune. Su ne ibadar mala'iku. Shi sa al'umman manzan Allah, mu gode wa Allah. Ba al'umma tun daga zamanin Adam har zuwa kan Annabi Isa, annabin ƙarshe, wanda daga shi sai aiko Annabi Muhammadu, ba al'ummar da take sallah irin tamu. Wannan sallar da muke, mu tsaya mi iƙama a gaban Allah, mi kabbara, mi fatiha, mi sura, wallahi ba al'ummar sai wannan al'ummar ta manzan Allah. Ko mala'iku ba a ba su wannan sallar ba, ba a ba su irin wannan sallar ba. Al'umman ba in sun ruku'i ba sa ɗagowa, sujada suke yi. Kuma sannan sallar su ba irin ta ba, su da kabbara harama, kaga ɗaya kenan. Ba sa iqama, kaga biyu kenan. Sannan ba su da tahiya, kaga uku kenan a sallar ma. Sannan ba su da sami Allahu liman hamida, ba su da shi. Sai wannan al'umma ta manzo Allah, mu muke da wa'annan tsarin sallar. To a ƙarshe Allah subhanahu ta'ala ya tsara halittar sama baki ɗaya, wacce muka ji da wacce ba mu ji ta ba. To da Allah ya tsara halittar sama, a lokacin wannan duniya ba ita da abin da ke cikinta, sai Allah ya bata haka sai da aka shekara 7,000. Shekara 7,000 nan irin ta wancan zamanin, daga safiya zuwa dare shekara ɗaya ne. To shekara 7,000, kaga ya shekarun suke? Kaga da yawa. A ce duk kwana ɗaya shekara ɗaya ne, kuma shekara 1000 sau bakwai. Allah ya ƙyale haka. To sannan sai Allah ya so ya ƙago duniya wannan wacce muke cikinta. Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ce zama sarari. Sai sararin duniya ya faru, amma wannan ƙasa da abin da ke ƙasan ƙasanta babu. Allah subhanahu ta'ala sai ya halittu wata ƙura da ake ce mata sara. Ƙuran nan da Allah ya ƙago ta, sai ya ɗora Allahu a ƙarƙashin wannan ƙurar, sai sako ta duniya. Sai ta je can ƙasan ƙasan ƙasa ta tsaya, wanda ba wanda isan komai a ƙasan sai Allah. Da Allah ce mata ta tsara da abin da ke ƙarƙashin wannan ƙurar, to menene? Allahu ne kawai, wato sunan Allah ne, ba kuma abin da ya san ƙasa da Allahu sai Allahu. Allah subhanahu ta'ala sai ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci hayaƙi, sai ya ɗora akan wannan ƙura. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci duhu, ya ɗora akan wannan hayaƙin. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci haske, ya ɗora akan wannan duhun. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci kogi, ya ɗora akan wannan hasken. Allah subhanahu ta'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci dutsen Ƙaf wal Qur'anil Majid, sai kewaye duniya, ya ɗora kuma akan asalin wannan. To yanzu abin da yake ɗauke da komai shine Allah. To wannan dutsen Ƙaf muhiɗin bid duniya ne, ya kewaye duniya baki ɗaya. Kuma kowane ƙasa ta duniya tana da babban dutse, kowane dutse yana da jijiya, jijiya tana jikin dutsen Ƙaf. In Allah zai yi ƙasa girgiza, sai ya ce da Jibrilu, a je jikin Ƙaf a samu jijiyar dutsen ƙasa kaza, daga waje kaza zuwa waje kaza nake so a ruguza su saboda zunubi na kaza. Jibril da ya je ya kewaye iyagun ya zana, sai ya dawo nan dutsen Ƙaf, sai ya ɗau jijiyar da ya ɗan fusga, sai gun ya rubuta iya inda Allah yake so. Sai a ce ai an yi girgiza a ƙasa kaza. To kaji yanda tsarin yanda Allah yake. To Allah subhanahu ta'ala sai so ya ƙago ƙasa wannan allati da su alaiha, wannan wacce ake kai kawo akanta ake tafiya. To Allah subhanahu ta'ala sai ce da Mika'ilu, Jibrilu, Israfilu da Azra'ilu su tsaya su huɗu. Suka tsaya cak su su huɗu a sararin sama da ƙasa. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci wasu iskokai guda bakwai. Akwai iskar dubur da iska ta masharik, akwai iska ta magarib, akwai iska ta yamini, akwai ta shimal, akwai iskan nan a ƙima, akwai sarsarin atiya. Wayannan iskokan wasu sun zo Alƙur'ani, wasu a hadisan ma'aiki, wasu a littattafan da suka riga Alƙur'ani zuwa, kamar Attaura, Injila, Zabura da makamantansu. Allah subhanahu wata'ala baya cakuɗa wa'annan iskokai sai zai ƙasƙantar da wata ƙasa.
Ko ya ruguza ta, kamar mutanen Annabi Hudu, kamar mutanen Annabi Ludu, kamar mutanen Annabi Saleh. Wa'annan duk iska Allah ya turo ta kace-kace da su. To Allah subhanahu wata'ala sai haɗa iskokan nan gaba ɗaya, sai bai Jibril ya riƙe. Allah sai ce da Mika'ilu a ɓalle tekun sama. Aka ɓalle, ruwan yi zubo, duniya ta cika kan dam, ko ina ruwa ne. Sai Allah ce da wa'annan mala'iku, to wannan iskokai da na baku, ku yi ta dukan ruwan nan da iskar nan. Mala'ikun nan ɗaya gabas, yamma, kudu, arewa, suka riƙe iskokan, suka rinka bazama ruwan nan ina tangal tangal, har sai da tun daga farko har ƙarshe ruwan sai da ya zama kumfa baki ɗaya. Allah ce da mala'iku, kun gama aiki, ku hau sama. Suka hau sama. Allah ce da kumfa, miƙe, ta yi ƙara ta miƙe, daidaita, ta daidaita, daskare, ta daskare, zama ƙasa, ta zama ƙasa. Ita ce wannan muke tafiya a kanta. Nan gaba akwai lokacin da Allah zai ce wannan ƙasar ta koma asalin halittarta, sai ta girgiza, sai ta koma kumfa, kumfar ta girgiza ta koma ruwa, mu ko muna cikin ruwan baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala yanzu ya farar da ƙasa, a kanta ba tudu, ba kwari, ba komai, fili fetal, ba rami ko ƙwaya ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci teku. Teku ɗin nan ita ce ƙorama Allah wacce ba ta da iyaka a zurfi. Har yanzu ka ga dai wato naci da masifan naci irin ta Bani Isra'ila, har yanzu sun kasa gano ƙasar teku inda za su gano dan, amma kaga sun ɗebo teɓan taɓo na Maliya, amma teku ta gagare su. Sun taɓa saka dutse suka sa shi a sarƙa, shekara 70 bai je ƙasanta ba, har sai da iya abin ya tsaya suka kuma auna zuwa wannan gun, amma ba su gano yaya daidai ina wannan abin ya tsaya ba. Abin da yake ƙasan ya fi abin da ya sama kuma zurfi. Kaga ko yaya ka jefa dalata shekara 70 tana tafiya a gu, har te shekara 70 kuma, amma a ce tafiyar da ta yi ƙasan kuma ya fi saman zurfi, yaya? Ka ko sai abawa Allah ikonsa. Amma da Allah ya kora Annabi Musa, da ya sa sanda idaka, sai ga yashin kawai, saboda iko na Allah. Kaga Annabi Musa duka ɗaya gun ya dare, teku ce, kuma sai ga yashi ya ma bushe gare gare suka tafi akai. To tun daga nan ma'aiki ce ba a kuma ganin ƙasan teku ba, ko ba za a gani ba har abada. A taƙaice Allah subhanahu wata'ala ya bar duniya a haka. Da ya bata a haka shekara 7,000, irin shekarun duniya na wannan lokacin, daga safiya zuwa dare wata 6, kaga rabin wancan shekarar kenan. To ƙasar nan sai da ce shekara 7,000 zalla ba komai a kanta, sai ta rinka ƙara tana ihu, tana ƙara tana ihu. Wannan ƙasa da muke kanta, ka san ba za ka san tana da rai ba, tana magana, sai ka mutu tukun, an ɗauke ka an kai ka gefen kabarin an ajiye ka, sai kabarin ice, ya wane ɗan wane, kallo ciki na ba komai, in ka ga alkhairi da shi ka zo, in ka ga shari da shi ka zo dama. A nan za ka gane ashe ƙasa tana magana. In an ce kabari, kabari menene? Ƙasa ce ai. To ta rinka ƙara tana ihu, Allah ya san me idame ta. Sai ce da shugaban rundunar mala'ikun sama ta uku, shine Azazilu, wanda zai zama shaidan a nan gaba a cikin wannan tarihi, sauka duniya ka ji me ya samu ƙasa. Ka san dama aiki ne na Allah shi wannan, amma fanɗarewarsa da girman kai Allah i kore shi. Yasa girman kai haramun ne ga bayin Allah. A ƙarshe Azazilu idira a duniya, yana dira a duniyan nan, ije cibiyar ƙasa, aka ce kan ƙasa shine Makka, kuma nan ne tsakiyar duniya, Ka'aba a tsakiyar duniya take. Ije nan shaidan ya dira tare da ilimin Allah ya san mai idamu ƙasar, amma don ya nuna mana shari'a sai ya tura Azazil. Ina dira, ya ke ƙasa, me ya same ki? Ta ce, ya kai wannan mala'ika, abin da ike damata wato zafi nake ji. Azazilu sai koma tare da ilimin Allah ya sani, sai ya sanar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala sai so ya ƙago wata halitta ya zuba akan ƙasar. To Allah ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci bishiyoyi kala-kalar da Allah yake so, Su zama bishiya, suka zama a duniya. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci ciyayi kala-kalar da Allah yake su zama ciyayi, suka zama a duniya. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ce zama duwatsu kala-kalar da Allah yake so su zama duwatsu, suka zama a duniya. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ce zama dabobi kala-kalar da Allah yake so zama dabobi, suka zama a duniya. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ce zama tsuntsaye kala-kalar da Allah yake so su zama tsuntsaye, suka zama a duniya. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, ice su zama ƙwarika kala-kalar da Allah yake so zama ƙwarika, suka zama a duniya. Sai Allah ya bar duniya a haka shekara 7,000. Shekara 7,000 ɗin nan tsit, Adam ba a ƙago shi ba, bare mu ce mutane, babu gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala da ta shekara 7,000, ƙasar nan sai ta daɗa ƙara, ta ihu. Allah ya turo Azazilu mai idame ta, ta ce, ya kai wannan mala'ika, bishiyoyin da suke kaina in suka yi 'ya'ya suka nuna ba mai ci sai su zubo, ƙarninsu da bashi sai ya rinka cutar da jikina. Idan dabba ta mutu ɗoyinta sai ya rinka cutar da jikina. Azazilu i koma inda Allah ya mai iyaka, igaya Allah tare da ilimin Allah ya sani. To sai Allah ya so ya ƙago wata halitta da za ta ci 'ya'yan itatuwar, ta ci dabobin. Allah ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ƙago wata halitta ana ce mata bannu. Su ne farkon halittar da suka dira a nan duniya kenan. Bannu ɗin nan Allah ya halicce su rabinsu da hayaƙi, rabinsu da iska. Suna ci, suna sha, suna aure, suna haihuwa. Sai Allah ce kar su zalunci, kar su kisa, shikenan ibadarsu. Ba sallah ba ko azumi, a'a, kar su zalunci, kar su kisa. Ka san Allah baya san azzalimi. To bannu suka yi zalunci, suka yi kisa. Allah ya turo Azazilu su bari, bannu ba su bari ba. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci junnu da wato wuta mai harshe, wato ba garaushin wuta ba, wuta mai harshe. Suka zo suka cika duniya, suka karkashe bannu, suka mamaye ko'ina, suna ci, suna sha, suna aure, suna haihuwa. Allah ce kassi zalunci, kassi kisa. Junnu suka rinka zalunci, suna kisa. Allah ce su bari, ba su bari ba. Allah sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai halicci janna da gudan garaushi na wuta. Suna ci, suna sha, suna aure, suna haihuwa. Suka karkashe ainihin wa'annan junnu, suka mamaye duniya. Allah ya ce Azazilu a gaya musu kassi zalunci, kassi kisa. Janna suka yi zalunci, suka yi kisa. Sai Allah ya turo rundunar Azazilu, wannan mala'ikan rundunar sama ta uku, ya dira a duniya, ya musu fata-fata, iyake su, ya kashe su. Wasu aka watsa su a rami, wasu kawo kan dutse suka ɓuya. Azazilu ikewaye ko ina, sai da ya shekara 30,000 yana bauta Allah. I gabas, i yamma, i kudu, i arewa, i zo tsakiyar duniya, i bauta wa Allah. Shi fa Azazilu wannan zai zama shaidan ɗin nan a gaba. Gashi ya san Allah sosai, amma a ƙarshe sai ya zama mai girman kai. To da ya shekara 30,000, sai Allah ya ce ya hau sama shi da mala'iku. Ya hau sama, sai Allah ya ce da Jibrilu a tara duk mala'iku gaba ɗaya a saman saman bakwai. Aka tara su gaba ɗaya. Da aka tara su, Allah subhanahu wata'ala sai ce, ya ku mala'ikuna, inni ja'ilun fil arli khalifa, zan sanya wani halifa na a doron ƙasa, shine Adam. To mala'iku sun ga bannu, sun ga junnu, sun ga janna, irin barnar da suke da zub da jinin junansu, su kisa, su zalunci. Gaba ɗaya suka ce, a ta ja'alu fiha man yufsidu fiha wasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Ubangiji, ya yi ka sanya a doron ƙasa waɗanda za su ninka barna, suna zub da jini, alhali gashi mu mala'ikunka muna tasbihi da godiyarka, muna tsarkakewa a gare ka. Allah ya ce da su, inni a alau ma la ta'lamuna, Na san abin da ba ku sani ba akan Adam. Jibrilu, je ka kafar gadon al'arshi, za ka ga ƙasa ka ɗebo. Jibrilu ije kafar gadon al'arshi, iga ƙasa mai yawa, za ta yi kamar dala 70. Iga tana ɗan motsi kaɗan kaɗan. Da ikama idan ko ta ce, ya Jibrilu, don girman Allah a gunka kar ka ɗebe ni. Jibrilu sai ya bari idawo. Ilimin Allah san mai isa Jibrilu bai ɗebo ba. Sai Allah ce, Jibrilu, ya nace ka ɗebo ƙasa ba ka ɗebo ba? Ce tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya riga ni sani. Na je zan ɗebo, ta ce dan girman ka a gona karin ɗebo, shi sa ban ɗebo ba. Allah ce, Mika'ila, je a ɗebo. Mika'ila ije dan kota ta gaya masa inda ta gaya Jibrilu. Da Jibrilu idawo, tare da Allah ya sani, i tambayi ai Mika'ilu. Da ya tambaye sai i gaya ma inda Jibrilu i gaya masa. Allah ya tura Israfilu, shi ma ta gaya masa inda ta gaya Jibrilu. Da idawo Allah ya tambaye shi, Israfilu i gaya wa Allah yanda Jibrilu i gaya masa. Sai aka tura Azra'ilu, idira da wani mashi na haske tana motsi, sai ya dan tsikari gefen ta haka. Da ta yi dan girgiza sai idan ko ta ce, ya Azra'ilu, dan girman Allah a gunka kar ka ɗebo. Sai ya ɗebo, i kawo inda Allah yake so ya ajiye, ajiye.
Allahu akbar.
Sai Allah ya ce, Azra'ilu, ya ƙasa ta ce dan girma na a gunka kar ka ɗebo, ka ɗebo? Ce tsarki ya tabbata ga Allah, iliminka ya riga ni sani, in cika umarninka shine ifi akan magiyar da ƙasa ta mun. Allah ce, to za mu baka mutuwa, kai za ka ɗauko jinsin ran wannan ƙasar da ka ɗebo, kai mun zare ma tausayi. Azra'ilu in yi zo kanka to kawai sai dai in kwana bai kare ba, ba ka da kalmar da za ka faɗa ya ƙyale ka. Domin mai tun a wannan lokacin Allah ya dasa masa shi tausayi, ba shi ba tausayi, tausayinsa ya cika umarnin Allah kawai shi kenan. Allah kai mana da sauƙi. Ai Azra'ilu ɗin nan da Allah ya halicci mutuwa sai aka danka masa, ya riƙe ta, aka ba ta ƙarfi na abubuwa da yawa, shi ma aka ba shi. Shi Azra'ilu duk wani abu da ka ji Allah ya faɗa to yana da ƙarfinsa. Sai da Allah ya tara ma ƙarfin halittu gaba ɗaya sannan iya kama mutuwas. Da aka ba shi, da ta fuzge shi sai ta haɗa shi da wani gu a sama, sai ta koma gu ɗaya. Sai Allah ce, to an ba shi ƙarfin kaza, mun ba shi ƙarfin kaza. Da aka tara ma, da ya riƙe ta, ta motsi, sai ta tsaya cak a hannunsa, sai yanda ya sarrafa ta kuma.
Allahu akbar.
To kaji, a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka ɗebo ƙasa a Nilu, aka ɗebo a Furatu, aka ɗebo a Firdausi. Akwai farar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai mai ɗaci, akwai mai gishiri, akwai mai ɗoyi, akwai mai kanwa-kanwa, akwai mai bashi. Tsarin dai halitta ka kai ɗan adam, duk wannan akwai a jikinka ɗan adam. Wayannan ƙasa Allah ya cakuɗa ya hautsina biyadil ƙudrati, da hannunsa na iko, shine kun fayakunu. Mala'ikun nan suna kallon tara ƙasar, kuma suna kallon in take sarrafa kanta da kanta. An ce in Allah ya mata magana, in ta cakuɗu ta cakuɗu, sai ƙurar ta sama, sai ta da inda take. Mala'ikun suna kallo. Sai Allah ya ce, idan wannan ƙasar na sarrafa ta ta koma ga barin ƙasa, to ku faɗi ku yi mata sujada, ma'ana ku gaida ita. Shine Annabi Adam kenan, ya zama Annabi Adam. Sai Allah ce, Mika'ilu, wannan ƙasa a mata ruwa na farin ciki kwana 40. Mika'ilu ya balle ruwa, mala'iku suka ga tana cakuɗa kanta da kanta, wato Allah yana hautsina ta da kun kunu. Su dai suna kallon ikon Allah. Ta gama cakuɗuwa, ta haɗe kanta, ta dunkule, ta bushe ƙauƙau. Sannan Allah ya ce da Mika'ila a kume mata ruwa na baƙin ciki na shekara 40. Aka yi mata ruwa na baƙin ciki na shekara 40. Shi yasa manzo Allah ce kullum baƙin cikin ɗan adam shine ifi yawa akan farin cikinsa. Wani sahabi ce, ya ma'aikin Allah, kamar yaya? Ya ce, a kana nan duniya kana cikin wahala, amma duk da wahala kake tare da ita, tsoro kake wace makoma za ka koma. Da ka tuno wannan, in kana da hankali sai ka canja aiki. In aiki mara kyau kake, canja kai mai kyau. Akwai wani rami can da ike jiranka, shi za ka gyara. In ka gyara shi sai ka ga ashe a duniya ma kawai wahala kake, tuntuni ya kamata ka mutu ma baka mutu ba kai. Amma in ka munana shi fa, ba za ka so ka ji shi ba, dan an ce yana zama ramin wuta. To yanzu kuwa ko gidan biredi aka haɗa wutan nan ta haɗa, ka ce shiga ka laɓe ka faɗa wutan a ɗan rufe yaya, ai a ƙonu. To bare kuma wutar kabari.
Allah ka tsare mu. To Annabi alaihi salatu wasalam abin da ya faɗa kenan. To Allah subhanahu wata'ala, wannan ƙasa da aka yi mata ruwa na baƙin ciki shekara 40, ruwan farin ciki kwana 40, to sai da ta bushe. Ka san ba da ɗanyen taɓo Allah ya halicci Adam ba, a'a, ya ce khalaqal insana min salsalin kalfakiyar wa khalaqal janna min marijin min nar. Allah ce mun kago Adam da busasshen taɓo ƙauƙau, mun halicci aljani da gudan garaushi na wuta. Duk abin da Allah ya halitta sai ya gaya ma da kaza na halicci abu. Ka kai aka ce da taɓo aka yi ka. Mala'iku suna mamakin ka, kana mamakin su. Kai asalinka ƙasa ne, su kuma asalinsu azurfa ne da dinariya. Za ka ga ya dinariya ta zama haka, to su ma ka suke ganin yaya taɓo ya zama haka.
Madogara na Abubakari.
Kowa ina mamakin kowa.
Abubakari.
Ƙarshe Allah subhanahu wata'ala wannan ƙasa ta Adam sai iso ya miƙar da ita isuranta suran mutum shine Adam. To sai Allah subhanahu wata'ala sai ya jefa mata kun fa yakunu. Mala'iku sai suka ga wani abu ya lailayu, ya lailayu, shine kai sai ya miƙe. Tsawon wuyan Annabi Adam zai falwaya a wannan lokacin, iya wuyansa kawai, kansa kuma yana can sama, taban kuma yana ƙasa a daskare. Can sai suka ga saman kafaɗan nan ɗin Annabi Adam ya fito tana tsawo, sai suka ga hannayensa da cikinsa ta miƙe, suka ga mazaunansa, suka ga cinyarsa ta miƙe, suka ga gwiwa ta miƙe, suka ga sangalilin ƙafa ta miƙe, suka ga ƙafarsa gashi kan game mai a sama, amma a taɓo a bushe a daskare. Mala'ikun suna ta kallo, don duk Allah ya gayyace su sun yi ƙawanya sun zira wannan abu ido. To sai Allah ya bar shi a haka shekara 7,000 suna kallon Adam, ga Adam kuma a daskare. An ce har shaidan Azazilu sai ya zuro fiffikensa na mala'ika sai ya ɗan taɓa cikin Adam. An ce shi ne aka samu gurbin cibiya. Saboda umarnin manzon Allah a kansa. Yana gyara zama sai ya goga nan ɗinsa akan kwan so ɗaya, so biyu, na uku sai ya miƙe tsaye. Yana miƙewa tsaye sai kwanson kwan sai ya faɗo ba komai a ciki. Zakaran sai koma buɗe, sai ga ɗan tsakon a tsakiya. Ya kalli Annabi ɗan tsakon sai ya rinka cewa ya Rasulillahi, ya Rasulillahi, ya Rasulillahi. Manzo Allah ce hauna fur idira akan hannun ma'aiki. Ya ce to Abaja, ga ɗan tsakon ka. Ya ce a'a, wannan ɗan tsakon ka ne, ni ba ɗan tsakon na ba. A ba kai na kyankyashe ba? Ce a ka kyankyashe kanka ne. To karɓa ka ji. Ce a'a, ni ban taɓa ganin kwai a lokacin ya irin wannan ba. Yace to ai ni annabi ne, kun ce in kun gani za ku imani da Allah, ni abin da nake so ku bar wuta ku da aljanna. Yace wallahi mu ba dan mun san sihiri kake ba kai da mun bi ka. Duk abin da annabi ya shi agun Abajal sihiri yayi. Wannan ta zama ɗaya daga cikin mu'ujizarwa Annabi Muhammad ta Makka. Wa'anda suka zo kallo su suka yi imani da Allah a nan gun, suka yadda Annabi Muhammad bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne. Kai Abajal nan sai ya ɗauki Uqbat ibn Abi Mu'aydin, wani fitinanne tataccen ɗan iska, shine wannan ya fara taka kafaɗar Annabi Muhammad ina sallah. Haka haka Yusufun Nabhani ya kawo cikin Anwarul Muhammadiyya. Kowa nan ina da wannan littafin, tarihin manzon Allah ne. Anwarul Muhammadiyya fitaccen littafi ne, 01 ne tak. Ya ce manzo Allah ya je kusa da Ka'aba ya sujada, sai ga Uqbatu ibn Abi Mu'ayt ce kai wannan sallar ba mun hana kai ta ba. Manzo Allah bai kula shi ba, sai ya ɗauki kafarsa kafa itaka a wuyan Annabi, ya shaƙe shi, ya shaƙe, wallahi sai da idan Annabi ya furfuto haka. Amin. Abubakar Siddiq ito a guje a guje in fizge gashin kansa, suka faɗi da shi da Abubakar da Annabin da Uqbatu ibn Abi Mu'ayt ɗin nan. Yace kawai dan mutum ya ce abu Allah kuke nema wa kashe shi. Sai ga su Abazar, kai dan Kuhafa, kai dan Kuhafa, kai ne za ka yi mana wannan wulakanci a Maka. Suka ɗau takalmi na gashi suka bubbuga Abubakar Siddiq. To wa'annan su ne suka ce abin da za a yi, mu bar cikin Maka gaba ɗaya, mu fita daga cikinta, mu je wajen gari mu samu ahalul kitab mai ilimi, don ba mu da ilimi shi isa mu je mu nemo mai ilimi. Ka san a lokacin ilimi yana gun Yahudawa da Nasara, saboda duk annaban Allah Yahudawa ne, Nasarawa ne. Manzo Allah shi kaɗai ne Balarabe tak a cikin wa'annan.
Annabi mursali dan Maka, kamar inda na faɗa a ɗazu. Su je nan, su je nan, me suke nema? Mai ilimi. Sai suka je Busra, sai suka tara an yi wani taro zai goma wannan wajen misali. Ga wani mutum a tsakiya an kewaye shi, mutum 40 sun taru a gabansa, an tara dukiya, ga raƙumai, ga dawakai, ga kuɗi. Ya ce to idan kuka kada ni ku 40 ɗin nan, wannan kayan naku ne, in na kada ku na ne. Suka ce sun yadda. Ku zo ku riƙe. Suka rirriƙe shi, ya riƙe ɗaya, riƙa dukan sauran, ya karera ya su, ya ɗeba kuɗin. Abaja ce yawwa, wannan shi za mu ɗauka haya. Malam zoman izo, ya sunan ka? Yace Ibnu Rukana. Suka ce to mu yan Maka ne, akwai wani yaro dan wannan ne. Suka nuna Abala Habib, suka ce ɗansa ne, amma abin da yake faruwa shi wannan ɗan nasa ya nuna mana shi annabi ne, mu kuma abin da muke zargi ya bar cikin Maka ya je can dutsen Hira cikin daji ya zauna, aljani ya firgita shi, yawo cikin gari ya ce mana shi annabi ne. Akan wannan muke rigima da shi. In annabi ne, annabta ta samu a cikin ɗaki ma, sai ya tafi daji. To shine muke so mu je, in ka kada shi za mu ce kaka da ubangijin Ka'aba, kaka da shi, kaka da annabtarsa. In yi ka da kai, ya ka da Lata da Uzza da Hubal, kuma za mu bi shi. Sai ya ce to wannan mutum ne, in ji Ibn Rukana. Suka ce mutum ne, mun ɗauke shi ma da hannunmu. Ya ce ku mu je, ga nan zan muku maganinsa. Suka hawo doki aka da Maka. Abaja ya shela, matasan Maka da dattawan Maka aka cika. Ya ce ya ku mutanen Maka, mun samo maganin ɗan gidan Abdullahi, dan ba da daɗewa ba za a zo a mana maganin annabtarsa. Aka cika, sai ga raƙumai da dawakai da yara a kai suna zuwa. Suka ce shugaba ya ce yana zuwa, shi da Ibn Rukana. Sai Aba Jahal ce kai Asi dan Wa'il, je ka gidan Abu Talib ka ce zo, muna gayyatarsa. Aka je a kira Abu Talib zo, ka ce to wannan dan naka akan musa maka wannan taron, ya ce mana annabi ne, mu ko muna ja, saboda haka za a zo a yi mana, ko dai mu bi shi ko ya bi mu. To garin ya yanzu wani mutum zai zo nan garin. Ba daɗe ba sai ga Ibn Rukana ya zo Maka. Yana zuwa aka yi walima, aka tare shi. Bayan an yi wannan walima sai Abu Ɗalibi ce Hamza, ya ce na je ka kira min Muhammadu a gida. Aka je aka ce manzo Allah ka zo in je Abu Talib. Manzo Allah ya goma ya fi nan ɗinsa ma duk ana ganin nan ɗin hannunsa a waje. I fito wajen, i ga mutane bayan mutane, yan Maka da yan wajen Maka. Izo ce me aka yi? Abaja ce eh, akan annabtaka ne. Wannan mutum da ka gani gashi a tsaye dan kokowa ne, yau za ku yi kokowa, amma baka yau za ka yi. In ya ka da kai, ya ka da ubangijin Ka'aba da annabtaka, saboda haka daina mana wa'azi a garin nan. In kuma ka ka da shi, mun yadda ka ka da Lata da Uzza da Hubal. Sai ce ai ni bana kokowa, kokowa sai mata, in yi zan yi ni yaƙi zan yi da takobi da kibiya da mashi. Suka ce a'a, in dai za ka yi wannan abu kawai ka yi. Abubakar ce ka ga rabu da su, ba akan wannan suke kiran ka ba. Sai aka ga manzon Allah ya juya, sai ga Jibril ya zo duniya. Ka san so 25,000 Jibril izo duniya gun Annabi Muhammadu. Haka i kawo a cikin Anwarul Muhammadiya, babun aiko manzon Allah. Mai bin manzon Allah a cikin annaba, Annabi Musa dan Imrana, Jibril ya zo gun so 500. Amma duk sauran annaba wani so 5, wani so 1, wani so 3, wani so 20, wani so 10. Amma wallahi manzon Allah so 25,000 Jibril zo duniya wajensa, 25,000 a cikin shekara 23. To a ƙarshe Jibril ina zuwa ce ya ma'aikin Allah, Allah ya ce in karanta gaisuwarsa a gare ka. Bayan haka Allah ya rantse da zatinsa da numfashin da kake ja, idan za a ɗauki ƙarfin mala'ikun sama ta ɗaya da ƙarfin sama ta ɗayan har izuwa sammai bakwai da mala'ikun da suke ciki, a tattara ƙarfin su baki ɗaya, a ɗauko mala'ikun rauhaniyu na masu ɗauke da al'arshi, a zo duniya a ɗauki ƙarfin mala'ikun duniya da ƙarfin aljanun duniya da ƙarfin bishiyoyin duniya da ƙarfin dutsen duniya da ƙarfin iskar duniya da ƙarfin bishiyoyin duniya da ƙarfin ƙasa ta duniya da ƙarfin aljanu da mutane na duniya, a tattara su. Allah ce a danka Ibn Rukana akan ku kokowa da shi. Allah ce ya rantse da zatinsa da numfashinka, in ka kada shi ma bai isa ya tashi daga wannan wajen ba. Sai manzo Allah ce to Jibrilu, na gode, za a yi kokowar. Manzo Allah ya ce to ku jama'a, Aba Jahal ce Allah ya ce da ni ai kokowas, ya ce mi kokowar. Aba Jahal ce eh za a yi. Sai koma gun Utuba ce to fa abin nan fa ba zai kyau ba, kaji Allah sa ya ce ai kokowas. Shi ai yana da yar fahimta kaɗan amma ta banza ce. Kaji Allah sa ya ce ai kokowa, anya ko za a yi nasara ce kawai da ke ai. Shikenan ga Ibn Rukana tsaye, sai rinka dariya ya ce waye Allah sa? Aka ce ai ya ce Allah ne ya aiko shi. Wanne? Ubangijin Ka'aba. Ya ce ku ƙyale shi. Shikenan Ibn Rukana sai ce Aba Jahal kuna da mahaukacin raƙumi? Suka ce ya ce a kawo. Kai asi a je garke a ɗauko raƙumi mafi faɗa. Aka je aka to da raƙumin yana ɓaɓatu. Ibn Rukana ya kama leɓen sai ce kauce, ya saba shi a baya, kaɗa shi da ƙasa, ya ɗauki mashi ya soke shi, ya feɗe shi, ya ce ku ban talli. Talli shine kamar in ce ban kuka ko karkashi ko kubewa mai santsi. Suka kwaba yi watsa akan dutse, ya ɗau fata ishin buɗa kai ya tsaya, ya ce ina Ƙwarai shawa Laraba mutum 40 a waro mu. Aka waro mutum 40, ce ku janye da kan wannan dutsen. Suka yi ko motsi baye, sai tsintsinkewa fatar ta. Sannan ya duro gaban manzo Allah ce da kai za mu ko manzo Allah ce da ni za a yi, yana ta murmushi shi dai. Sai ce a bani sanwo, aka bayi sanwo, izazzage, ya ɗau guru ya ɗaura a nan, ya ɗaura a wuya, ya ɗaura a nan ɗinsa, wai a ga wai nan duk barazana yake wa annabi. Shi ko manzo Allah murmushi yake kawai na tsaye daga shi sai mayafi ƙarami. Sai ce Aba Jahal ce eh wallahi wannan daɗin kaye zai ga jikinsa luwai luwai, daɗin kaye zai. Ka ji wai manzon Allah ne ya gaji sibil sibil, wai daɗin kaye zai. To shine izo gaban manzo Allah ya ce ya za a yi, ka je ka shirya. Annabi ce me ake aini na shirya, da wannan mayafin za ka yi? Yace eh. Ce to haka ne. Sai ya tunanin zai ci kukuye annabi da wannan mayafin, shi a ransa abin da ya tsara ma kenan. Bai san wannan mayafin ba zai taɓa gunsa ba. Manzo Allah ya zo tsaya ga Ibn Rukana, ga masu kiɗa suna yi. Annabi ce me wannan kuma? Ce a ba ruwanka, wannan tana ƙara ma fawa shi a gun kokowarsa. Ya ce to haka ne. Ibn Rukana kuke? Ya ce eh mutum 40 nake haka, su kama inda suke so, in sun shirya kowanne fyaɗa shi da ƙasa. Annabi ce to yau dai ga ka kai Ibn Rukana, ga kuma Muhammadu dan wajen Abdullahi, a ƙarshe kuma Rasulullahi. Yace daga ni sai kai ba mutum 40, ni Allah na ya tsaya min ya ce mai kokowa da kai. To tun da shi ya tsaya mun ba za mu gaba da gaba da kai ba, inda kake biya mutum 40 su kama yau ni kadai, ni kuma zan baka inda duk kake so ka kama a jikina. Ce za ka iya? Annabi ce in ne magana ɗaya ce ba na biyu, su ka tambaye su ka ji yadda na gaya ma a baki, a zuciyata ma haka take. To ba ni ce to zo kama yayi haka. Sabai har sai da suka ga kyallin farin hammatar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, ya zo irin guma annabi haka ya riƙe kan Abajan haka yake ma ishara wai ya kada annabi kan ya shirya. Shi kuma rukun da ya san abin da ya riƙe shi ya sani, ya ji abin jigi-bugi ba motsi. Rawi ya ce wallahi kamar dutsen Uhud haka irin guma iji ba mu mayafin manzon Allah ma ya daskare baya motsa. Abajal kuma sai ke ka da shi mana, shi kuma ya shiru kawai, ba ya san abin da ya runguma, shi ya san ko mai ikama. Ya shiru sai gumi ike, su kuma su Abajal sun tsane shi ma. Manzala ce to Ibnu Rukana ka kasa ka da ni ko Muhammad ya ka da kai ne? Shiru. Manzala ce tunda ka kasa ni ba ka da kai. Sai annabi sun kuya ta ƙarƙashin kafa ana kallo, ya kama kafa sai ya riƙe, sai ya saki annabi duk daga jikinsa ta zare. Annabi ya daga shi haka matsinke ina wutsul wutsul, sabon sa suke cewa sake shi taka ya ma'aiki sake shi. Ka san manzon Allah sarkin tausayi ne. Allah ya ce masa ra'ufur rahim, a sunan Allah ne ar-ra'ufu arrahim, kuma Allah ya ce manzo Allah shi ma ra'ufur rahim ne. Sai annabi ya tallafo shi ma ya ajiye shi a hankali a ƙasa. Yace Aba Jahal ce na ce to ga Lata da Uzza ƙasa ga Hubal, Allah shine a'ala ga Muhammad a tsaye. Sai Aba Jahal ya juya bayansa, yace ya Aba Jahal ga Lata ba ga Uzza. Yace na ji ai ka faɗa, na ji ai. To ga Lata a ƙasa ga Uzza, yi musa mana. Yace kuma ga manzo Allah tsaye. To ya ce in an kada Ibn Rukana ko ya ce an kada Lata da Uzza da Hubal, to ga sa ƙasa. Ice kuma an kada ma'aiki, an kada ubangijin Ka'aba, an kada annabtarsa. To shi ga sha tsaye dama Allahu shine a'ala. Manzo Allah ya juya fa sababbin musulmai suka barko aka tara annabi.
Annabi kowa gaisa yake da shi, waɗanda ba masu imani ba duk suka yi imani. A ba za a zo ce kai mu je mu hayo ka can wani gari mu wahala, har walima aka yi maka. Yaro ƙarami ce kai ya tsaya a Murbin Sham, ka san abin da na riƙe ne da na riƙe shi tun a can na ce mutum ne, kuka ce mutum ne, to ba mutum ba ne. To ai shi ya san abin da yake. Malam manzan Allah wasa ne. Ice na ce muku mutum ne, kun ce mutum ne, to da na riƙe jikin wannan dutse ya koma. Ice dutse ya koma, shi sa kawai kana cewa an kada shi, ni kuma na ji baya motsi ma gaba ɗaya jikinsa. Manzan Allah kenan. To tashi tashi tashi. Ya yunkuri, ashe kuma ƙasar gun ta riƙe fatar duwawunsa gam. Dama manzo Allah ya ce Allah ya turo man Jibril, wallahi in ka kada shi bai sai ya tashi da goma. Ashe ƙasar ta riƙe shi gam. Ka tashi ce ina jin fa wani abun ya riƙe ni ana. To daga nan sai tsubbu sai dubbu, aka ɗebo itatuwa aka dama kala kala, aka yarfa masa, aka yi hayakin, aka dake shi da fatar saniya kamar da suke al'adar su. Ka san annabi ya zo ya tadda su kan wata al'ada. In kana ciwon ciki sai ka zo ka ce faru faru, kai za ka warkar da ni, ka ban maganin ciwon ciki, in ba kai ban da madogara. Da ka tsinka ka sha shi kenan sai ka warke. Idan kuma ciwon kai ne sai ka je gun wannan kukkuki kukkuki kukkuki, na zo ka ban maganin ciwon kai ne, kuka gare ka, ba ni da abun kuka sai kai, in ba kai magani ba ni da mai magani. Sai ka dan yanka ka sami jelar saniya ka daɗe kana sa sai ka warke. Annabi sotar da layu kwandala kwandala shine yake cewa man ta'allaka tamimata faqad asharaka. Wanda ba su gano asalin hadisin ba suke cewa in karata laya kayi shirka. A'a, ka koma tarihi, ka koma ka gano dan me aka yi wannan maganar. To ai rashin karatu ne dama, da an ga abu sai a ce in kai kaza kaza ne, to ba haka ba ne. A annabi ya zo da su a jahiliya ne, ka bi wani abun tasiri ba Allah ba. Amma dan Allah na ɗauki ayar Qur'ani in sa ka ce ne shirka, to da wane shirka? Sunan fa Allah ne, Allah ne da kansa. Qur'ani siffa waye? Siffa Allah ne. Na ɗauka na ce yi min magani, annabi ya ce wannan Qur'ani Allah ya ce shifa'ul linnas, Qur'ani waraka ne ga kowa. In Qur'ani bai ma magani ba, ba abin da zai iya ma magani. Me zai ma magani? Yanzu Panadol ka je ka ce abin Panadol ina ciwon kai, ka sha, tawassuli ne. In ka ba itaciya bace Panadol, ko ba ice ba ne aka sarrafa shi da chemical da sauransu. To idan ka sha ka tabbatar shi zai ma magani, ka zo mushriki ga Allah. Amma in ka so ya tawassuli nake da kai, Ubangijinka shi zai ban magani, kai Panadol ba kai ba ne, sai ka sha sai ka warke kuwa, ka bi Allah tasirinsa. Amma ka bai maganin tasiri shikenan ka shirka da Allah. To ka ji fa tsarin abin yadda yake akwai, shi yasa komai ake so ka waye a kansa. To akan wannan abun ne manzon Allah yi wannan maganar. To a ƙarshe wallahi a nan ya kwana, duk dubbin da aka yi mata dubbin bai warkar da shi ba. To da ya kwana a nan da safiya ta yi kafiran ɗaiɗai ko suka zo, a baja da kai har yanzu kana nan? Ya ce kun ga fa ku duk wannan abun ba mai warkar da ni sai wannan mutumin da ya kada ni. Suka abaja da ce to ka san ba za mu ba da kanmu mu je mu da kanmu mu ce wai izo ya taimaka ma bai ce a'a, ku tura wani izo ni in ba da kaina a gunsa, dama ni ban san shi ba. Ladabi ya zo. To ƙarshe aka suka aika Asi ɗan Wa'ili, ka je ka kira masa shi, amma kar ka ce in ji mu. Ƙarshe Asi ɗan Wa'ili zai ce ya ma'aikin Allah, mutumin nan da ka kaya fa yana gun. Sai ce amma ba ku kyauta ba, ga iska ga ƙura duk ta buɗe shi tun jiya, da kun zo a jiyan kun gayan sai a tashe shi ai. Manzo Allah iya kuma bi shi kadai to kafa su ko takalmi babu. Izo ya ce Ibn Rukana, ya ce eh, ya ce Allah na gaskiya ne, ni ma'aikinsa ne, daga wannan ba abin da na ce da su. Ka yadda da Allah in fito da kai daga wuta, yanzu a wuta kake don baka san Allah ba, ka yadda ni ma'aiki ne shi kenan. Sai ce ai mutanen gari na ban san na zo nan ba, in je musu da sabon addini. Ice to kai mutanen naka ban sani ba, ka zo garin annabin Allah dan ka kunyata annabin Allah. To tun da baka yi imani ba zan tafi. Ce a'a ya ma'aiki zo ka ji. Su wa'ancan da suka kira ni sun ce in an ma shari ba ka rama shari alheri kake, to ina so in ci arzikin alherinka. Annabi ce gaskiya ne, ke kasa sake shi. Sai ta sake shi, ya kada jikinsa, ya kalli gun ba inda ma ta riƙe shi. Sai ta bugun sa Abaja, manzo Allah ya juya. Abaja ya ce hau dokin nan ga ya can ya kadaita, ka tafi a guje a guje ka fige shi inda kake da ƙarfin nan.
Ce a'a, ni garin ma barin sa zan, wancan mutum ba zai biyo ba. Ai ya burgita ne, ba zai iya ba, aikin ba nasa ba ne. To wannan ta zama ɗaya daga cikin mu'ujizar Annabi Muhammadu. Ta ina? Ta Makka. Wannan ba ta sa sun daddara ba. Wata rana Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam yana gida a zaune, Asi dan Wa'ili, Abajali aiko shi zo ce ya ma'aikin Allah, yanzu Abajali kaje ice ka je ka ce masa ruwa da wuta ba a haɗa su a cikin ƙwarya ɗaya su zauna, dole ɗaya kashe ɗaya. Ice ni da su hanyar su daban ta daban, ni annabi ne su kuma kafirai ne, ka ce ba zan zo ba, su da yancin da za su kira na zo. Asi dan Wa'ili ya Abajali ya ce ba ku da yancin da za ku kiran su ya zo, sai ya ce ku tsaya mi masa wayo man, ai ban shi da wayo, ka je ka ce in yi zo za mu musulunta yanzu za mu gan shi. Asi dan Wa'ili zo, to ya ma'aikin Allah, sun ce in ka zo za su musulunta. Ya ce yawwa, to ka ce ga nan a sawun ka in zan zo. Izo ya ce to gashi na yana zuwa. Suka yi taro ƙofar gidan Abaja. Suna gama taro, Annabi Ibuto yana so ya haɗa sabai, yana da jakinsa Yaƙo, wani fasihin jaki, malami, ba daƙiƙin jaki irin wannan jakunan namu ba. To jakunan mu daƙiƙai malam. To jaki kullum ka je da shi waje ka dawo, amma in fito sai ka koro shi, ai ka san daƙiƙi ne. To bar da jakin Annabi Muhammadu, shi malamin jaki ne. Annabi ya kamo leɓen sai ce kai ka je gidan Ibnu Quhafa, Abubakar Sadiq, ka ce ina kiransa. Ya tafi gidan Abubakar, ina zuwa ita an rufe da tufaniya, isa kansa ibuga ibuga. Abubakar sai ya fito, yana fitowa sai ya buɗe, sai jakin manzo Allah ya kwanta a nan, ya kuka ya kuka, ya ce to in na fahimce ka ma'aiki ne yake kira na. I koma ciki ya ɗauko mayafinsa iyafa, isa takalmi wuto ce tayi mu tafi. Jakin ya kuka, tashi mu tafi, kuma kuka. Abubakar isunku ya kama jakin ma'aiki kunnensa, yace ya kai jakin ma'aiki, saboda girman mai hawa kanka ba zan iya hawa kanka ba. Ya kai jakin Annabi, saboda darajar mai hawa kanka ba zan iya shigewa ma gaban ka in tafiya ba. Jakin sai ya miƙe ya shige, Abubakar Sadiku yana bin sa a baya. Manzo Allah kawai sai yace ya aka, yace ai yayi ban ishara da zo ne. Jakin nan mai zama malami zama. Yanzu idan an gaya ma manzon Allah ba gano kimarsa darajarsa ka zama jakin, shi kuma jakin ya zama kai. To da me mutum ya fi dabba ne ba aubi ba ne? Ilimi, hankali. To idan aka zare ma hankali akan Annabi da ilimi akan sa, ka zama jaki. Shi ya koma kai, kai kuma ka koma shi. Kaga ko abu ya ɓaci, ce mutum jaki. Allah ya girmama ka, ya ce wala qad karramna bani adama. Allah ya ce ni Allah na girmama 'ya'yan Adam. Kamar da kanka jaki, ai kaga abu ya lalace. Shine in baka gane abin da Allah yake nuka, mai da kanka jaki. Karshe ma'aiki tattara sahabbai suka haɗu, ce Amr bin Hisham ya ce in naje za a musulunta. Umar ya ce ka ƙyale su, ba za su musulunta ba. Ya ce a'a Umar, ni Allah ce in lallashi mutane kamar inda ya umarce ni tsaye da farilla, in lallashe su har in ganar da su Allah. Ba su san shi ba. Ni kuma Allah ya aiko ni izare mun fushi, ni ba na fushi. Duk abin da suke raina ba ɓaci, in ka ga raina ɓaci Allah suka taɓa kawai. An zala shige aka zo ga su a Jahal. Yace ya Amr bin Hisham, ka ce yanzu zaka musulunta? Yace eh. Tambaya ta ƙarshe za mu ma mu karɓa addini, ka halarto mana da shi yanzu, amma mu ne ba wannan tambaya, kana ba da amsa sai mu karɓa addini. Yace to ku yi mun. Utubatu dan Rabi'a ya ce a ni zan ma tambaya. Abaja ce ka tsaya, ba kai za ka yi ba, kai wauta ne da kai. Yace a'a, ni na san tambayar da ba ta da amsa. Yace zo nan. Suka koma buɗe suka gana. Me za ka ce masa? Yace eh, zan ce in dai kai annabin Allah ne sama ta faɗo. Abaja ya ce to in ta to za ka tare? Yace a'a. Yace to ba ita za ka yi mata tambayar ba. Ka ji mahaukaci, dama ya san wawa ne ai. To badda wawa, in ka ce da annabin Allah sama ta taho, kowane annabi na Allah wallahi al'azim in ka ji darajarsa, ka ji mu'ujizarsa, wallahi sai kai mamaki. Yanzu Annabi Salihu misali, mutanensa su darma shilu, me suka ce masa? Ya tsaya kan dutse haka yana wa'azi, suka ce tsaya ya Salih, babanka shine Kanuka, a nan garin aka haife shi, amma kai ba mu sa inda ya haife ka ba. Yace eh, daji aka je aka haife ni, amma dai kun san ubana ne. Eh, mun san babanka ne. To yanzu abin da muke so da kai, ka ce kai annabin Allah ne, to abin da zamu shekara ka nawa? Yace 40. Suka ce to mu farkon balaga a nan garin dan shekara 100, ka je gun Allah ya kara ma shekaru, ka zo kai mana wa'azi, amma kana dan shekara 40 baka balaga ba, ya za a yi mu karɓo wa'azinka?
Koma daji, ya Ubangiji, ka ji abin da su darmashi da suka ce, sun ce ka ƙara shekara 60 in zama ɗan shekara 100. Jibril zo, Allah ce in taɓa ka ka koma ɗan shekara 100. Ya taɓa kansa sai aka samu shekara 60. Gida ya ce da su darmashi da Allah ya ƙara min shekaru na 100. Suka ce nan gefen ka me asalin gun? Ice eh, da gida ne a gun. To me ya faru a gidan? Ice rijiya ce mutum ya faɗa a ciki ya mutu. To muna so ka dawo da gidan da rijiyar da mutumin da ya mutu. Annabi Salu jefa mayafinsa kan ita kigun rijiyar ta fito, ita kigun mutum ya buɗe ya fito. Ijefa sandarsa ta cike gun sai gida ya tashi. Ice gashi. Suka ce kai, ai wannan sihiri ne gaskiya Salihu, saboda ita mu'ujiza dama tana ɗaga hankali ne. Ai mai imani shi ike wuf irki. Duk da wannan abun fa suka ƙi yarda da shi. Ya zo kan dutse ya tsaya, suka ce Salihu, ce na abu akan me kake? Yace kan dutse. Suka ce in kai annabin Allah ne, bakin wannan dutsen ya koma baki farjin taguwa. In ya zama farjin taguwa, kai kiran sai amsa, ka ce ya haifi taguwa mai tozo biyu, mai girma kaza, mai tsawo kaza, mai faɗi kaza, wuyanta ma kamu kaza. Tana fitowa ta haifi ya, tana haihuwar yar, kar mu gano wannan ce yar, wannan ce uwar. In mun gano kai ba annabi ba ne, duk wannan abin da kai. Wallahi haka suka gaya masa. Ka ji wata fitina. Amma Allah ya ce yi kiran dutsen ya amsa, ya ce ya haifi taguwa, ya haifa, tana fitowa ita ma ta haihu. Suka duba uwar, suka duba yar, suka kasa ganewa. Suka ce to abu na biyu, ta tatsi nono a gun ɗaya, ta be mai nan gidan ta kiransa da sunansa. Ita ma ta gaban ta tatsi nono a gun ɗayar, ta bewa mai gida na gaba. Idan mun ga wannan, a dawo da su gu ɗaya tagoyin, a ba su abincin da ba nasu, ma'ana a yanka akuya su ci. In ba su ci akuya ba, kai ba annabi ba ne. Ka ji wata magana. Ya yi musu duk wa'annan. Suka ɗauko wata akuya, suka ce to ga wannan akuya, a sa abinci ta zo ta ci. In ta tsorata da su, kai ba annabi ba ne. Aka zo aka sa, bata tsorata ba, ƙarshe ma ta rinka lasar su, su ma suna lasarta. Wani kudari ce Allah sai na kashe taguwan nan ma. Allah ya ce na qatallahi wasu qiyaha. Me suka yi? Fa kazzabuhu fa aqaruha. Allah ya ce fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim. To kowane annabi yanzu da tarihin Salihu zan ma, sai ka ji yaya Annabi Salihu yake. To duk annabawan nan haka suke. Duk wanda ka ɗauki bayani a kansa, wallahi sai ka fahimci wannan annabin mu'ujizarsa ta fito wannan ta wannan, haka za ka yi ta gani. To Aba Jahal, zuwan Annabi Muhammadu ƙofar gidansa ya hana Utubatu ɗan Rabi'a waccan tambayar ta wauta da ma'aiki zo, sai ya annabin Allah ya ce ka ce kai annabi ne, mun tambaye ka kaza, mun tambaye kaza, to yanzu shine na ƙarshe, halarto mana da kalmar. Amma sai ma wannan tambaya ita, to me za ku tambaye ni? Aba Jahal ce me wannan ƙofar gidana? Annabi ya kai ce a dutse ne. Ce to in kai annabin Allah ne, ka ce ya tsawo ya faɗi, sai mun ce ya tsaya. In mun ce tsaya, ka ce keto ƙasa ya zo nan gaban ka. In ya zo nan gaban ka, zai tsage gida huɗu. In ya tsage gida huɗu, ka ce zakara ya fito daga cikin dutsen. In ya fito, ka ce kiran sallah irin wanda kuke. A ƙarshen kiran sallarsa mu ga wasiƙa fara ta azurfa ta fito daga bakin zakaran. In ta fito ka ɗauko, in ka ɗauko ka buɗe. Abin da muke so mu gani, wannan abin da kake so mu yarda da shi, kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Kai in mun ga wannan za mu sallama maka yau. Manzo Allah i juya, i kuma juyawa, ice a'a. Sabas ka ce ya ma'aiki, wa'annan mutanen ka rabu da su. Sai ga Jibril ya zo duniya gun Annabi Muhammadu. Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Bayan haka da dutsen da ya faɗin ya tsawon da kiransa da zuwan da tsagewar da fitowar zakaran da kiran sallar da wasiƙa da kalmar ikon waye, mulkin waye, isan waye, ce na Allah ne. Allah bai dutsen umarnin ya bi ka da sakan ɗaya ba zai saba maka ba. Ni kuma Allah ce ɗauko zakaran saman saman bakwai in zo da shi duniya, ni zan hudo da shi ta ƙasa, in bullo da shi ta sama, ya ba da shi da Allah ne ya aiko ka. Manzo Allah bai ke ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ya ake ce Allah ya karɓi sha'aninsa, ya ce na yi kawai komai zai bi ni. Aba Jahal, me sakamakon ku? Suka ce imani. Muna gani in dai dutsen nan ya taso daga can izo nan ya faɗi duk abin da muka faɗa yayi, ai kuma magana ta ƙare. Manzo Allah ya kallaci dutsen daga nesa, yace ya kai dutse. Yace na am ya ma'aikin Allah, waye ne? Ce kai ma'aiki ne na Allah. Yace in ka da ya tsawo kai faɗi. Dutsen da ya girgiza kura ta tashi, sai aka ga yana tsawo yana faɗi, yana tsawo yana faɗi, ya zama kamar auduga. Abaja ya ce ya isa. Utubatu ya ce ƙara, ya ce a'a, kai ya kifo mana idan ya zo.
Ai shi yana kula da wasu abubuwa ne. Ka san yi za ke ce ma Abal Hakam, shi Abu Jahil haka suke ce masa, wai baban hikima. Amma hikimarsa ai ta banza ce. Ka rayu da manzan Allah baka yi imani ba, ai hikima ta zama ta banza. Ƙarshe ya isa, e ya isa, e to ya kai dutse ce na amya ma'aikin Allah, waye ne? Ce kai annabin Allah ne, in ka yarda Allah ne aiko ni, ke to kasa ka so. Sai rinka tafiya wahainiya, in ya gaba ilan kwaso ice la ilaha illallah, in ya baya ce Muhammadu Rasulullah. Kuma ina faɗa da harshen Larabci, maimakon magana dutse daban, na bishiya daban, na tsuntsaye daban, na dabobi daban, na mutane daban, na aljanu daban, na mala'iku daban, zancen Allah daban. Sai Allah ya sa mutanen su ji zancen dutsen don me? Dan yaran su, dan su yarda da abin da ake faɗa. Ike to ƙasa izo duk suka dare, aka koma can bayan annabi aka tsaya. Ice ku tsaya man ku masu ganin mu'jiza. Dutsen ya zo ya tsaya ga manzala, annabi danna shi ya kasa ya daga iyo sama, ya zama auduga ƙarfi da yaji. Dutsen, dutse ba an san dutse da yayi, ya zama kamar auduga a hannun ma'aiki. Ice to a baja ga dutse ya zo, tsakiyarsa ce ta tsage, ta tsakiyar irin a magana dutsen. Dutse waye ne? Ce kai ma'aikin Allah ne, in ka yarda tsage gida huɗu. I juya jikinsa, i gabas i tsage, i yamma ya tsage, i kudu ya tsage, i arewa tsage. Annabi ce zakara da izinin Allah fito daga cikin wannan dutsen. Jibrilu ina Sidratul Muntaha tsaye. Allah ce Jibrilu, kafin harshen ma'aikina na sama leɓen sai haɗe da na ƙasa, ɗau zakaran na saman bakwai ka nutsa da shi ƙasa, ka hudo da shi ta cikin dutsen ya ba da shi da na aiki annabin Allah. Jibrilu ce sau uku na taɓa wahala a rayuwata. Ta ɗaya, Allah ya ƙagi Jibril da fifike 600, kowane guda ɗaya ninka duniya 70, kowane ɗaya. Kuma Allah ya ƙage shi da fiffike 600,000 ƙanana, kowane ɗaya ninka duniya so bakwai, gabar da yamma, kudu da arewa faɗinta. Yace ya Ubangiji, ina so in je inda ka ƙago jannatu adanin da ikonka da mulkinka na kun faikunu. Allah ce Jibrilu, kalli gaba gadan al'arshi, ga fili nan, tashi ka je gun. Irin ka tashi fifiken nan ɗaya bayan ɗaya 600 suka ƙare, 600,000 suka ƙare, sai ya faɗo tsibirin wasu mala'iku, kowane ya ninka Jibrilu gida 70. Ɗaya ya ɗauke shi, a haga wani mala'ika ƙarami, babban ice ka shi nan mu gani. Jibrilu ba suka riƙe shi haka, ɗayan yana kallon Jibrilu sai ga kalmar shahada a nan. Sai ya sauka da kan gadonsa na haske ya ɗora Jibrilu, ya ɗauko mafici na haske irin Jibrilu fifita ta haske da hankalinsa ya dawo. Sai ce ya ku mala'iku, wannan duk wani mala'ikan da Allah ya kaga wannan ne shugabansa, shugaban mala'ikun Allah ne wannan. Shugaban mala'iku ina zaka? Yace zan je inda Allah ya kago jannatu adanin da kaina. Yace wallahi in aka kasa tafiyan nan gida 70 baka ɗau gida ɗaya ba, amma ka fi mu sanin Allah da ikonsa da mulkinsa da isarsa, ka koma ka ce in kai ka da ikonsa, sai ya kai ka, ba za ka wahala ba. Jibril haka idan a wahale Sidratul Muntaha ifadi ya sujjada, yace ya Ubangiji, ni bawanka ne, na gajiya, kai ne baka gajiyawa. Allah, ina so ka kai ni gun nan da ikonka da mulkinka da isarka. Allah ya ce kun a gun kake Jibrilu, sai ya gan shi kawai a wajen, amma ba tafiyarsa ba. Ya aljanna ta buɗe labulan aljanna ta zuro da kanta haka, ta yi murmushi, hasken ta nutsar da Jibrilu, sai ya faɗa naina subhana rabbiya a'ala suba. Ta ce ya kai wannan mala'ika me kake? Ce Ubangiji nake tsarkakewa. Ta ce ai ni mata aljanna ce na leko na nema murmushi. Sai ce to ke ko mata waye a cikin annaba, dan ina je in bashi labari in ma bushara. Ta ce ni ba mata annabi ba ce, akwai annabin ƙarshen zamani ana ce masa Annabi Muhammadu. To ni mace ce ɗaya daga cikin matan al'ummarsa, ni a al'ummarsa na fito ba a gunsa ba. Ka ji wannan matar. To ice ya wahala. Wahala ta biyu, lokacin da Namaruzu ɗan Kan'ana, jikan jikan Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, ya haɗa wuta ya kama Annabi Ibrahim ya ɗaure shi ya sa shi a cikin majajjawa da taimakon shaiɗan. Aka haɗa wutar da mala'iku sai da suka rinka magana a kanta. Ta mamaye gaudatu da majka ina ne duk ta ci garuruwa. Ta sama wutar tana hayaki. Amma akan wa? Akan a jefa mutum ɗaya, annabin Allah Annabi Ibrahim. Aka sa shi a majajjawa aka taɓe mala'ikun ka tsarki ya tafi daga Allah, ga abokinka can. Ka ce abokinka ne Halilur Rahman. Ubangiji zai aje ma shi a wuta, ya ce ku je ku nema, ku je in yana neman taimako a masa. Jibrilu ya zo ya ce to yaya?
Ina da fuka-fukai, ka nemi taimako na, ana cilla kan ɗora ka aka in jefa ka a daji kai tafiya kai ce a'a. Mika'il ce kowane gudan ruwa ɗaya ina jefo shi duniya kamar girman raƙumi, amma Allah ban rariya ina tankaɗe shi zaga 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 don in zama rahama akan bayan Allah. Zan cire rariyar in ruwan akan wutar ta mutu, ana jefa ka sai ka faɗa kan gawayi kawai. Yace bana neman taimakon ka, to ka nemi taimakon Allah. Ya ce haba Mika'ilu, shi ya aiko ni ina tare da shi, ya san komai, in ce masa me zan gaya Allah kuma? Shine tawakkalin Annabi Ibrahim. Shine ana cilla shi a wutar kamar yadda na faɗa ɗazu, hannun Annabi Muhammad ya fito ita kikan wutar. Allah ya ce da Jibrilu kafin Ibrahim ya je wutar, ka je aljanna ka ɗauko riga aljanna ka saka masa, ka jefa masa shimfiɗa ya faɗa da matashi da kofi da ruwan sassabilu da dabino da tufa. Lalle ina dira igan shi akan shimfiɗa da matashi, iga abinci iga abin sha, kuma ga riga a jikinsa. Jibril ya ce na wahala Allah ina ga wannan an cilla shi ya fita, haka na narke na baje na ɗauko shimfiɗar na cilla da rigar, ina cillawa sai rigar ta faɗa wuyansa, sai na ji daɗi. Kan ya je shimfiɗar na cilla ta ita ma ta faɗa, na ajiye kofunan da ruwa da tufa da dabino. Ina dira abin da ta ci a jikin Annabi Ibrahim, kullum da aka yi mata katse kawai sai gan shi da riga, ya gan shi akan shimfiɗa, kuma sannan iga ga kayan abinci ya ɗauka ici ya sha. Na maruzi ya kan hasumiya can, sai an go Annabi Ibrahim ya ɗauka fa ɗaya ɗora kan ɗaya. Yace azara, yace na'am. Ubangijin yaron nan fa akwai shi da wayo da hikima, da za a bi shi da an ƙada, sai dai kuma an bi shi an ba da kai. Ya aka ice gashi can a cikin wutan ma shi bai ƙone ba. Ƙarshe sai Allah ya ce da wutar tashi, ki je ki dira a hasumiyarsa, ki cinye kayan jikinsa kamar inda yawa abokina tsirara shi ma a tsirara, amma ka ki kona shi. Wutar ta dira a hasumiyarsa, ya nan ta nan ta manna bakin ƙofar, hasumiya ta kama da wuta, wuta tana cin sa ga ina ta ihu, sai ji wutan ma sanyi ne da ita, amma ga fa kaya suna baki suna konewa. Ibuto cikin sabansa wato waziransa a guje tsirara shugaban duniya, suka ga abu galgal suka ce a ya haka. Dan da naka ɗau mayafi aka yafa masa, da an yafa wa mayafi sai ya kama da wuta a jikinsa, amma shi gashi wutar bata ci shi ba. Dan Allah ya nuna ma wuta ba ta kona bawan Allah sai da izinin Allah. To Jibril ce na wahala. Na uku, lokacin da ma'aiki ce zakara fito da izinin Allah daga cikin wannan dutse, Allah ya ce Jibrilu kafin leɓen ma'aiki na sama ya haɗe da na ƙasa, ka ɗau wannan zakara kai shi duniya, ka hudo da shi ta cikin dutsen ya ba da shaida ni na aiki ma'aiki. Jibrilu haka ya ɗauko wannan dutsen, a ya ɗauko wannan zakara, ya zo da shi Makka, ya nutsa da shi ƙasan, ya hudo da shi ta saman dutsen, sai kawai ga zakara ƙato ya fito, ga dutsen sai ya zo saman saka ya tsaya. I juya da kansa kan zakaran na azurfa, kirjinsa na dinariya, i juya da kansa. Annabi ce ya kai wannan zakara, ya ce labbaika ya rasulullahi wasu adaika. Wannan ita ce amsawar dabbobi da bishiyoyi da duwatsu ma'aiki ya kiransu. Amsa kira gare ka ya ma'aikin Allah, arziki na gare ka. Wane ne yace kai ma'aikin Allah? Na ce in ka dai kiran sunan Allah wanda muke. To kiran sallah a Makka da na Madina da bambanci. Na Makka ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, shikenan sai ayi sallah. Na Madina ko da ma'aiki koma, sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, yaya za mu gane lokacin sallah? Yace ku bani shawara me za a yi. Wani ce a busa ƙaho da an ji a to, ce a'a, Yahuda shi za su. Wani ce a ɗauki ƙarfe da ƙarfe a kaɗa kamar ƙararrawa da an ji ƙara, to ce a nasara shi za su. Wani ce to a haɗa wuta da an go hayaƙi a to, ce na cikin gida ba kuma majusa ita suke bautawa. To ya ma'aiki ya za a ce ku je Allah ya sanar da mu abin da yake buƙata. Sun je sun kwanta, sirna Umar da Abu Mahzura da waye su huɗu suka yi mafarki da daddaren. An zo an ɗauke su an kai su Ka'aba Maka, ana kewaya da su ana cewa ka ce Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbar su huɗu ba tarji'i. Isauka a mafarki. Kiran sallah ba hadisi ba ne ba Qur'ani ba ne, amma mafarki ne na sabon manzo Allah. Da gari ya waye Umar to annabi ce mafarkin nan naka Umar gaskiya ne. Abu Mahzura ya ma'aiki ce mafarkin kai ma gaskiya ne. Sai ce a sanar da Bilal, a sanar da Abdullahi ibn Ummu Maktum wannan makawa. Masu kiran sallah suka yi su takwas zamanin ma'aiki, amma mashahurai Abdullahi ibn Ummu Maktum da Bilal ibn Arti suka zama su suke kiran sallah. Kaga a me sauka a mafarki kenan.
Guda ɗaya kuma a zahiri shine ma'aiki lokacin da dare yayi, Bilal yi kiran sallah, i kuma kiran sallah, annabi bai tashi ba. Sai Bilal ya leƙa ƙofar ɗakin Aisha ya ce as-salatu khairun minan nawmi. Sai manzo Allah ya farka, yace Bilal nan gun ya daɗi ya sa shi a nan asubahi. Sai aka sa shi a nan. Ya leƙa ce sallah ita tafi alkhairi daga bacci. Sai annabi buɗe ido ce to wannan aitayin sa da daddare dan mutane su daina baccin a tashi. Lalle sallah ta fi alkhairi daga baccin da ake yi, mai rabo kawai sai ya tashi. Wannan shedan kuma ya danne shi kenan, ya sa masa sabon bacci, ya jijjiga shi sai ya ja mayafi da bashi kenan. Sai safiya ta rana gal izo wa Allah sallah, sallar da ba ta karbuwa, tunda ba hadisin da yace kai wa Allah sallah ba a lokacin ta ba, sai dai da ɗayan biyu. In ba wannan biyu ka zo kai wannan sallah, ittifaki ba hadisin da yace Allah ya karɓi wannan sallar. Shine na farko bacci, na biyu mantuwa. Yawwa, wa'annan guda biyun su kaɗai ne. Amma rashin lafiya an ce kai sallah a zaune, kai a kwance, kai a rubda ciki, kai a kashin gide, kai a yaya. Amma idan ka suma lokacin sallah ya fice, ko ba za ka rama ta ba, kuma za a rubuta ma kai sallah a lokacin ta. Shine hadisin Muwatta Malik na Imamu na Malik, a cikin Muwadda kenan, babu sallah na Muwatta Malik. Idan mutum kamar da 11 sai ka suma, baka farka ba sai da magariba, to magariba za ka yi, amma a zahar la'asar ba za ka rama ba, sallar ta fice, kuma an rubuta ma kai wannan sallah. Amma mutukar hankalinka ko da idan an ce kai sallah, ka kyauta tsayuwa, ka kyauta fatiya, ka kyauta karatu na sura, ka kyauta ruku'i, ka kyauta ka dago, ka kyauta sujjada, ka kyauta ka dago, ka kyauta sujjada, ka kyauta ka miƙe, haka za ka yi sallah, Allah ya karɓe ta, kuma kamar wanda ya daidai sallarsa. In za ka yi a zaune kuma ka yi ima'i, ka yi ishara. To a ƙarshe wannan zakara a ƙarshen kiran sallar da ya ce Allahu akbar na maka ya faɗa, sai ga doguwar wasiƙa fara ƙal ta azurfa ta fito daga bakinsa. Manzo Allah ya sami ya ɗauko ya ce to Abaja ga wasiƙa. Yace eh wasiƙa ta yi, saura rubutun jikinta. Allah ya ce Jibrilu ana buɗewa karanta ta wasiƙar, kar ma a bar ma'aiki karanta da kansa. Wasiƙar ta karanta kanta da kanta amma ta bakinka. Manzo Allah ya haka da wasiƙar yana buɗawa sai aka ji ƙara daga jiki ta fito da kyau, ta ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ta karanta kanta da kanta wasiƙar, wani ya faɗi ya sumo, wani shi ne, wani ya kaza. Wasiƙar da manzo Allah ya buɗe ta, faɗinta ya fi wannan abar. Sai Abaja ya ce to mun gani haka ne, amma abin da muke so da kai, kada ka ninke ta ta shiga haka bakin zakara. Wa yana ganin ba za ta iya shiga ba, ta yi faɗi. Manzala sai ƙara warware ta, ya daɗa buɗe ta, sai ce zakara ka bi umarnin Allah, ka bi umarnin ma'aikin Allah Annabi Muhammadu, buɗe bakinka ka riƙe wasiƙa. Da ya buɗe bakin sai shi Abaja iga wallahi maka ma a tura ta a bakin wannan zakara, ya hankace gaba ɗaya. Manzala sai ɗora ta ɗis ta zama ƴar ƙanƙanuwa ma akan bakinsa, da yana tunanin ma ba za ta shiga ba. Zakaran ya haɗe. Manzo Allah ce koma ka bi umarnin Allah, ka bi na ma'aiki. Zakaran ya koma, Jibril ya riƙe shi. Ma'aiki ce dutsen haɗe ya haɗe, koma inda kake. Kewaye manzon Allah ya dawafi so uku, ya tafi yana kalmar shahada. Ije ijuya idira inda aka to, annabi ce haɗe ka tsuke ka koma inda kake. Ya haɗe ya tsuke koma inda yake. Manzo Allah ce to Abajal, kaga yadda ubangiji na yake, yaya matsayin Allah da ni ma'aikin Allah? Yace matsayinka bai sai Allah ka ba mai yadda da shi ba. Ka ji fa, shi sa duk wanda aka ce ma kafiri ne ka cuce shi. Shi sa manzo Allah ma ce idan ka ce mutum kafiri ne to ɗayan biyu ne, ita kalmar kafirci ba ta faɗuwa ƙasan jima'i, sai ta je sama ta dawo, ta je gun wanda ka gaya, in ta samu da imani ta komo kanka, haka za ta yi sai ta faɗa kan mutum ɗaya. To ka ga yaya, kaga kenan gaya mutum wannan kalma ba ƙaramin muni bane da shi. A ranar aka sa mutum 400 masu imani sun yarda da Annabi Muhammadu. Addini ya ta bunƙasa ta wannan hanyar. Manzo Allah yana jin daɗi shi kuma. A ƙarshe suka tafi gida. Abajar sai ya ce da su Utubatu ɗan Rabi'a, wannan zakaran yau sai mun yanka shi a Maka ma ƙarshe. Ku ɗau duga a tono dutsen a haƙo zakaran mu yanka shi. Aka tono dutsen sai a gan shi ɗan ƙanƙani. Akwai wani kusa da Abajahal, yaransa ne.
Sai ce kun gani ko na ce muku tsafi ne, kun ce a'a, da yana nan dutsen ya faɗi ya tsawo, amma gashi bayan nan dutsen ya zama ɗan ƙanƙani. Sai wani ya ce a'a ya Amr bin Hisham, ni ina ganin kimar annabin da darajarsa a gun Allah ita ta sa dutsen ya faɗi ya tsawo kamar inda kuka nema. Aba Jahal ce to kai munafiki ne, za ka yadda da shi nan gaba. Isa igiya ta rama ishaƙe shi ya gaje shi. Aka zo a gaya manzon Allah ya ce ya mutu mai imani kuma Allah kai masa rahama. Bai taɓa cewa la ilaha illallah ba, amma ya ɗarsa wannan abin, kimar manzon Allah ce ta kai Allah yi masa wannan. To ya mai ƙaunar manzon Allah, mai kalmar shahada, mai wa Allah sallah. Shi sa ko mutum ne zo yana wa'azi yana ce ma kafiri yana la'anta ka, a'a, in yana tunanin baka da ilimi shi i koma gun mahaifiyarsa ya ce baba karanta mun Fatiha ya ji barna. Haka ne mana, iya mata karatu ne da su da Allah ce ya allazina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Me isa kai baka koma gida ba? Ai ahlikum baba ka ba ahlikum bace. To layin ka je ba ma dokokinta da wani su kalkala su duk ka aje wannan ma ba kuma tartilan ma da Allah ce warattilil qur'ana tartila, kan ma ta wannan jeran ta karanta ta tsura ka ji barna. Farko alhamdu za ta ce alhamdu dillahi, kuma haka za ta yi karatu. Amma Allah zai mata afuwa ya mata rahama, ba za ka ce mata kafira ba ce dan bata iya Fatiha ba. Allah yana kare uzuri. Ka zo karatu ana ce alifun kana alu, Allah sai ce a rubuta man ladan alu ne, neman sani na yake. To ya kuma wannan har ta kai zai iya biya Fatiha ka kalle ka ce ma kafiri saboda wata manufa? Kai ka san ba za ku shirya da Allah ba. Me wa Allah sujjada ka kiyaye wannan mutumin, yana da girma a gun Allah. Kaga dai wannan wallahi bai taba sallah ba, bai taba cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ba, bai taba faɗa ba. Amma ya gano cewa kimar annabi ce a gun Allah ta sa dutsen ya tsawo ya faɗi. Aba Jahal kuma jin wannan isa igiya ta rama shaƙe shi ce man munafiki ne, nan gaba zai yarda da annabi. Ana gaya annabi ce ayya ya mutu mai imani kuma Allah kai masa rahama, kuma rahama ta bayu. To wannan duk a Maka aka yi wannan. To mu tsallaka Madina kaɗan daga ciki, mu ɗauko darajojin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Wata rana Annabi Muhammadu ina masallacin Madina a zaune, sai tunanin baya aiki wani sahabi da ake ce masa Abu Dalhatu, sabon manzan Allah ne. Ashe shi kuma ina bayan masallar nafila ya ruku'i.